Tun lokacin da muke nemi haɗin kai nasu dare ko rana, a zahirin gaskiya suna ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske, tun daga jiha har zuwa ƙananan hukumomi har zuwa gunduma. Kamar yadda kika sani ne malama, ƙungiyar Jama'atu, to Malama Aisha, kamar da kika sani, ƙungiyar Jama'atun Nasarar Islam tun farko an kafa ta ne domin haɗin kan al'umman musulmi baki ɗaya, wanda ba don komai saboda samun kyakkyawan fahimta tsakanin ƙungiyoyi na addinin musulunci. Bayan haka nan, ƙungiyar Jama'atun Nasarar Islam ita kanta ginshiƙi ne kuma tsani ne musamman tsakanin al'umman musulmi da kuma al'ummanmu, musamman ƙungiyar Kirista, wato ƙungiyar CAN, wanda saboda mu tabbatar da cewa ana zaman lafiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda kika yi bayani, ƙungiyar Jama'atun Islam tana aikace-aikace da dama don ganin an tabbatar da zaman lafiya a nan jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya. Abin da nake so jama'a su sani kuma su fahimta, jihar Kaduna ta sha fama da rikice-rikice na addini ƙwarai da gaske in za mu ɗauka a haka. Amma abin da nake so a sani, musamman yawancin rikice-rikicen jihar Kaduna ba wai ana asa shi ta fannin addini ba ne. Wani abu ne kashi 70 cikin 100 rikice-rikice ne wanda in ya faru sai a juya ya zama addini. A jihar Kaduna muna da ƙabilu da daban-daban da yawa. To so da yawa rikicin siyasa yakan juya ya zama addini. Wani lokaci rikicin sarauta yakan juya ya zama addini. Rikici na makiyaya da manoma yakan juya ya zamanto addini. Sai babban matsala wanda muke fuskanta a jihar Kaduna shine matsala na baƙo da ɗan gari. To wanda kuma suke fara hassasa wani abu da abu ya taso a da shi addini sai ɓata gari.
To, kashi-kashi.
Domin ɓata gari da an fara rikici su za su rura wutan nan domin abin ya faka, domin su samu daman yi ma mutane ɓanna. Amma ina tabbatar miki ƙungiyar Jama'atun Nasarar Islam na jihar Kaduna, ɗan ɓangaren kaɗan da muke samun ɓangaren addini sai maganan ɓangare na musulunta. Ko wannan ya koma Kirista ko kuma wannan ya koma musulmi. To shi ma ba wani girma yake yi ba. Domin so da yawa jami'ai na 'yan sanda tun daga matakin jiha zuwa ƙananan hukumomi zuwa ofisoshi na 'yan sanda, gaskiyan magana ba abin da za mu ce musu sai godiya. Domin so da yawa muna da branches ɗinmu a local government, muna da branches ɗinmu a gundumomi. Idan wani abu ya faru irin wannan, musamman na maganan canza addini ko kuma maganan ga aure, ga wata ta musulunta za ta auri musulmi, ko ga wani shi na son musulunci zai koma musulmi. To duk irin wannan abubuwan kuma kai mukan samu ma akwai wanda suka ce ma za su koma Kirista. To amma saboda doka na ƙasa da ya gine mu a kai, ya haɗa mu a kai, wanda gwamnati doka ya ba da dama.
Kundin tsarin mulkin ƙasar.
Kundin Alhamdulillah, kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama duk wanda ya shekara 18, ko mace ne ko namiji, yana da dama ya yi addinin da yake so. To so da yawa idan muka sami irin wannan, jami'an 'yan sanda in har maganin ya kai police station, mukan roƙa su ba mu dama za mu zo mu zauna mu sami maslaha a junanmu gaba ɗaya, wanda kuma 100% suna ba mu wannan dama da mun yi.
Mun gama mukan zo mu gaya musu.
Kuma akan ci nasara.
Ana cin nasara sosai. Idan na ce zan baki misalai, gaskiyan magana lokacin nan ba zai bari ba. Wanda musamman zan yi amfani da wannan dama in ƙara gode ma ƙungiyar Kiristoci na CAN, musamman jihar Kaduna, wanda sau da yawa akan ce mana ɗan juma ne ɗan jummai.
Wato kuna da kyakkyawan fahimta tsakanin.
Muna da kyakkyawan fahimta, muna da kyakkyawan fahimta. Saboda haka duk abin da muka ji muka nema za a yi mana. To saboda haka rikice-rikice na cikin gida ma, musamman tsakanin kamar da na gaya miki ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ƙungiya ne na haɗa kan al'ummar musulmi, wanda idan wani rikici ya faru a cikin gida tsakanin ƙungiyoyinmu, zahirin gaskiya muna samun goyon baya kuma suna mutunta mu, akan zauna a kuma fahimci juna, wanda wannan abu yana kawo mana ci gaba ƙwarai da gaske. Amin.
Ni babban Inspector General na 'yan sandan ƙasar Najeriya, Muhammadu Abubakar Adamu MNI. Ina kallon shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa daga tashar NTA Hausa. Ina son duk ku dinga kallon shirin da yake zuwa muku a duk mako.
Malam, ban dawo da kai baya ba.
To.
Wato na ɗan ji ɗan sha'awar wani magana da ka faɗa cewa yawancin rikici wani dalili ne sai ya haifar sai a fake a ci gaba.
Eh, ƙwarai.
Wato maganar musuluntan nan. Idan aka yi la'akari da yanayin zamantakewar jihar Kaduna, akwai addinai guda biyu, manyan dai addinan ƙasar nan kenan.
Ƙwarai ƙwarai.
Musulunci da Kiristiyaniti. To amma akwai ba al'adu ba, ƙabilu ƙanana ƙanana ƙanana. Sai aka samu wani ya ce zai musulunta ko kuma shi yana musulmi amma zai auri wadda ba musulma ba. To a nan kukan shigo a tsakani saboda za a iya samun iyayenta su ce su ba su yarda ba. To ta wane ɓangaren kuke sasantawa har a samu fahimtar juna? Saboda a wani lokaci za ka ga iyayen su ce ba mu ba ita tunda ta ce za ta auri musulmi ko ta musulunta. Har ku shawo kansu, ƙila za ku sauko ƙungiya ta CAN ɗin da kake faɗa ta Kiristoci ta ƙasa, har su ga tunda dai dole za a samu wacce majami'a suke zuwa don ku samu haɗin kai, tunda ka ce kuna da fahimtar don a daidaita al'amarin, saboda haka ɗin zai iya haifar da fitinar da ba a san ya za ta kai.
Eh, ƙwarai kuwa. To alhamdulillahi, farko ba mu cika samun wanda musulma ce ta ga wani wanda ba musulmi ba ta ce za ta aure shi. To so da yawa mun fi samun wanda ba musulma ba ce sun haɗu da musulmi ta ce za ta aure shi. Wanda so da yawa in haka ya faru, abin da yake kawo matsala, abin da yake kawo matsala ƙwarai da gaske, wanda za ta aura na ɗaya ba addininsu ɗaya ba, shi musulmi ne, ita kuma ba musulma ba ce. Iyayen nan ba su sani ba. Akan ɗauke ta a kai ta wani wuri wanda daga baya iyayen nan za su harzuƙa, wanda ko da za a sasanta sai a yi turjiya. To so da yawa ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam mukan gaya ma resunanmu na ƙananan hukumomi, su ma suna sanar da limamai, ba wai an ƙi ba ne, akwai doka na ƙasa. Duk wanda ya ga wanda ba musulma ba yana so, to ya kamata farko ya tuntuɓi iyayenta. Ya tuntuɓi iyayenta wanda ba Kiristoci ba ko ba su da addini, ya ba su wannan girma. Idan aka samu ba mamaki a cikin dangin akwai wani musulmi ko wata musulma, to sai da yawa akan samu sauƙi idan aka tuntuɓa. Amma muddin ba a tuntuɓa ba, shine ake samun matsala wanda zai kai ga hukuma. Wanda ko ya kai ga hukuma, za mu dawo ƙasa mu faɗi, mu bayyana laifi. Mu bayyana laifi. Kusan ma Ai shi addinin Musulunci bai ce ki musulunta don wane zai aure ni ba. Musulunci abu ne wanda ba tilas ba, wanda ra'ayi ne, wanda in za ka yi baka yi saboda Allah, wanda ko da ba auren nan dama can ka shiga musulunci ne ko kin shiga musulunci ne ba da niyyar neman wani biyan buƙata ba, wanda idan ba biyan bukatan nan mutum ba zai ce ya fita ba.
Ba za ki ce ka fita.
To shi sa gaskiyar magana malamanmu da sauran abin nan muna ƙoƙari ƙwarai daga wajen wayar da kai, haka su kansu ma fastocinmu.
Malam, Allah ya taimaka.
Amin ya rabbi.
Malam, ƙoƙari ake a tsari na tsaron ƙasar nan a kyautata mu'amala tsakanin 'yan sanda da al'umma, saboda ƙorafe-ƙorafen da suke faruwa wani sa'in a ce 'yan sanda ne 'yan sanda. So sai aka fito da wannan tsari, duk da dai a shi aka daɗa inganta shi, na ganin cewa 'yan sanda da al'umma fa sun sami wata kyakkyawar mu'amala a tsakani da fahimtar juna, wanda hakan zai iya taimakawa wurin samun daƙile wannan matsala da muke ciki ta tsaro. A ƙungiyar ta Jama'atu Nasril Islam, babbar ƙungiya ce, tunda kamar a bayanin ka kuna da reshe-reshe.
Ya ƙwarai da gaske.
Shin yaya kuka karɓi tsarin, kuma wace gudunmawa kuke bayarwa a ƙungiyance don ganin tsarin ya samu karɓuwa?
To alhamdulillahi, ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam duk inda zaman lafiya yake ko ƙoƙarin neman a zauna lafiya, to 100% tana ciki. Wannan tsari wanda aka fito da shi musamman ƙungiyar ta daɗe na 'yan sanda, ƙungiyar 'yan sanda da jama'a domin a tabbatar da mu'amala mai kyau, wanda gaskiyar magana ƙungiyar ta daɗe, wanda kuma duk wani tsari da za a yi tun daga kan jiha zuwa ƙaramar hukuma zuwa gunduma, ƙananan ofisoshi, akan tuntuɓi al'umman, musamman akan tuntuɓi mu ba da shawarwari musamman yanda za a ga cewa an zauna lafiya. Ko tsarin ma da hukumar sanda suka yi na kwanan nan na ɗaukan waɗansu al'umma ko samari wanda za su taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya, to gaskiyar magana muna ƙoƙari mu ga cewa an ɗauki masu hali na gari ba gurɓatattu ba, wanda kuma duk wani abin da mu muka ji, to kamar da na gaya miki, hukumar 'yan sanda sun tabbatar mana cewa ko ina ofishin shi a buɗe yake. Mukan ba da bayani kuma bayanai na gaskiya, kuma daidai gwargwado suna bincikawa domin a sami waraka ga duk abin da ya taso. Gaskiyar magana 100% duk muna ba da wannan haɗin kai ɗin, muna kuma samun kyakkyawan sakamako.
A ƙungiyance kukan gargaɗi al'umma na su nesanta kansu da rikici?
Shi a duk ƙarshen wata ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam na jihar Kaduna, ƙananan hukumomi guda 23, tana taro gami da shugabanni, shugaba da sakatare na kowane ƙaramar hukuma a jiha. Muna samun rahotanni a kowane ƙaramar hukuma, abubuwan da za mu iya magance shi a wurin muna magancewa, abubuwan da muka cewa gwamnati ne kamata magance, to a jiha mukan tace wannan mu miƙa ma gwamnati, musamman ofishin da abin nan ya shafa. Idan abu ya shafi tsaro, su ma mukan ware mu kai ma mahukunta. Taron da muka yi lokaci kaza, akwai matsala wuri kaza, akwai matsala wuri kaza, wanda muna jin mukan tambayi local government abin nan da ya taso, tunda kowane memba ɗinmu, kowane chairman memba ne na hukumar tsaro da ake yi a local government.
Abin nan da ya taso, chairman na local government ya sani? Idan ya sani, an tattauna menene matsaya? Tunda meeting na tsaro na local government akwai jami'an 'yan sanda, duk wani jami'i na tsaro akwai shi a ciki.
Wato kamar a ce baturen 'yan sanda na yanki, DPO.
DPO.
Ko kuma dama kuna da ofishi a ƙaramar?
Duk ma da ofishi a ƙaramar hukuma. Ai su ne ƙaramar hukuma duka 23. Kowane DPO na kowane local government shi kan shi ma memba ne na hukumar tsaro na local government. Saboda haka duk abin da ya taso aka tattauna a local government, idan ma ya ce mana ai magana ba ta je local government ba, za mu ce to ka fara a local government. Wanda in ta fi ƙarfi ne sai a taso jiha, mu kuma daga jiha ba inda za mu birki sai ofishin kwamishinan 'yan sanda. Amma muddin abin nan ya taso bai gagari ƙaramar hukuma ba, inda ofishin DPO yake, to nan ake magance shi, sai dai a gaya mana sakamako, abu kaza ya taso amma da taimakon Allah da an ciwo ƙarfin abin. To so da yawa nan ne muke shigowa mu ji kowanne mukan aje shi a mahallin shi.
Akramakallah, sauran ƙungiyoyin addini banda ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa, bayan kuma Jama'atu Nasril Islam, akwai wasu ƙungiyoyi ƙanana ƙanana da su ma akwai irin gudunmawar da za su bayar a nasu ɓangaren, tunda ƙungiya ce da take da magoya baya na ganin cewa an samu dai babban abin da yake damun ƙasar nan, matsalar tsaro. Kuma tsaro ba na mutum ɗaya ba ne, sai da ni da kai mun haɗa, kowa da irin gudunmawar da zai bayar. Shin a ƙungiyance akwai alaƙa tsakaninku da sauran ƙungiyoyin addini, ko in za a yi wani taro, a'a, kowa da magoya bayansa don ganin cewa a faɗakar, a nesanta kai da shiga rigima, sannan a sa ido in an ga wani baƙon al'amari, ko a sanar da ku a hukumance, ko a sanar da jami'an tsaro bisa la'akari da wannan tsari na kyautata mu'amala tsakanin 'yan sanda?
Alhamdulillahi, kamar yadda na shaida miki, ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam tana da kyakkyawan alaƙa da ƙungiyoyin gudanar da addinin Musulunci, kamar ƙungiyar Izala, ƙungiyar Fitiyanu, akwai ƙungiyar Munazzama, domin ita kanta Izalan ma akwai na Kaduna, akwai na Jos. To duk wannan ƙungiyoyi, akwai kuma ƙungiyoyi na matasa. Akwai ƙungiyoyi na matasa wanda suke gudanar da harka na addini. Akwai ƙungiyoyin makarantun allo, akwai ƙungiyoyin musabaƙa na karatun Alƙur'ani mai girma, akwai ƙungiyoyi musamman ƙungiyoyi na umma wanda gabaki ɗaya muna da cikakken bayaninsu, kuma lokaci zuwa lokaci idan abu ya taso mukan tuntuɓe su domin neman gudunmawa, wanda kuma zahirin gaskiya muna samun kyakkyawan haɗin kai. Shi yasa sau da yawa waɗansu abubuwa ko da sun taso, kafin ki ce kaɗan za ki ji ya lafa. To ba wani kuma ƙarin bayani. Tun farko zan miƙa godiya na ga wannan dama da aka ba mu. Kuma na san kamar yanda hukuma na 'yan sanda suna ƙoƙari dare da rana domin tabbatar da ganin cewa an zauna lafiya, ba ma a jihar Kaduna ba, a ƙasa ma baki ɗaya. To kusan wani hakki ne wanda Allah ya ɗora musu, wanda kuma tare da mu gabaki ɗaya. To kiran da zan yi ma hukuma, don Allah, don Annabi, so da yawa akan ce a bar jin jita-jita. Ni nakan ce a dinga jin jita-jita amma a bincika kafin a yi amfani da shi. So da yawa mutane suna kuka, zan ce muna koke-koke wani lokaci in abu ya faru, idan aka sanar ba kasafai ake samun ansa wannan gayyata cikin hanzari ba, amma wannan ƙalilan ne. To muna ƙoƙari, muna so ko da ke wani lokaci saboda yanayin na'ura Ko waya ko wani abin da sauransu. To muna dai roƙo a ƙara inganta wannan aiki mai amfani kuma wannan aiki mai farin jini. Tunda a kullum kusan hukumar 'yan sanda su muke gani, su muke tare da su, wanda duk wani abu in ya taso mukan ga cewa su ne ya kamata mu kai kuka wurinsu. To wani muddin in ba mu samu biyan buƙata a wurinsu ba, to ba mu san ina ne za mu je ba. Assalamu alaikum.
Masu kallo, kun ga yadda ta kasance a tattaunawar tamu da Malam Muhammad Sani Aliyu na ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, wanda shine mataimakin sakatare na jihar Kaduna. Kun ji irin nasihohin da ya ba mu da kuma shawarwari da kuma irin ƙoƙarin da ƙungiyar su take a nata ɓangaren na ganin cewa an samu zaman lafiya a jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya. Malam, muna maka fatan alheri kuma mun gode.
To, 'yata, na gode ƙwarai da gaske.
To Allah ya saka da alheri, Allah ya taimaka. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ɗan sanda abokin kowa ya zo gare ku, ni da na gabatar, Aisha Abubakar Muhammad, nake cewa bi salam.